Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da jawabin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Jawabin da yake kunshe da cika baki da kuri tare da bayanin irin nasarar da suka samu akan Iran. A taƙaice dai yana shelanta sun yi nasara a wannan yaƙi, sun yi nasara akan Iran, wanda ya rufe da wata barazana mafi girma cewa sati 2 kacal ya baiwa ainihin Iran, sati 2 zuwa 3 zai mai da Iran wato ta koma Stone Age, lokacin dutse, ma'ana lokacin da ba lantarki balle samar da yanar gizo da sauran kayayyakin more, hatta motoci da ainihin babura da sauran kayayyaki da suke buƙatar man fetur babu, balle a kai ga sauran abubuwa da suka zo daga baya irin su wayar hannu da sauran abubuwa. Za a mai da su su riƙa rayuwa akan doki, jaki da sauran kayayyakin more rayuwa na da kamar hawa irin su keke. Za su mai da su wannan lokaci. Haka Donald Trump ya yi wannan barazana. Sai dai ɗan ƙanƙanin lokaci da jawabin Donald Trump, Iran ta kai hari mafi muni, hare-hare mafi muni a cikin Isra'ila, musamman a sassan birnin Tel Aviv, wanda ake kallon haka a matsayin martani ga kalaman Donald Trump. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A daren 1 ga watan April, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi taro na musamman domin jawabi na musamman ga al'ummar Amurka. Yayin da irin wannan taron akan yi shi ne domin bayyana wa al'umma irin halin da gwamnati take ciki. Shugaban ƙasar Amurka ya tashi a babban ɗakin taro na White House da kira da Cross Hall, inda Donald Trump ɗin ya tashi ya faɗi wato irin nasarorin da sojojin Amurka suka samu da ainihin matakan da Amurka za ta ɗauka akan Iran a mataki na ƙarshe idan Iran ɗin bata amince an cima yarjejeniya tsakanin su ba, tare da shelanta wani aikin soji na musamman wanda Trump ya masa take da wato Epic Fury, wato wani aikin soji ne na musamman da yake kunshe da fushi da fusata da harzuka, wato Amurka za ta aiwatar akan Iran, wanda a wannan aikin sojin ne suke ganin za su kawo ƙarshen wannan gwamnati su ainihin lalata Iran. Duk da cewa Donald Trump ɗin ya nuna cewa ba sa adawa da ƙasar Iran, ba sa adawa da talakawan ƙasar, amma dai suna ƙoƙarin sauya gwamnatin ne, ko da yake gashi gashi ma yanzu sun riga sun kawo sauyi domin sun kawar da manyan jagorori waɗanda suka gabata. A cikin jawabin, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa a cikin kwanaki 32 da sojojin Amurka suka kwashe suna kai hare-hare a kan Iran ana yin wannan gumurzu, Amurka ta sami manyan nasarori. Daga cikin waɗannan nasarori da suka samu shine akwai kawar da jagororin 'yan ta'adda, kamar yadda ya ambata, shine kashe manyan jagorori na Iran. Haka zalika sun lalata sojojin sama da na ƙasa da na ruwa a cewarsa. Haka zalika Donald Trump ɗin ya tattauna game da batun nukiliya, inda ya tabbatar da cewa har abada Amurka ba za ta taɓa ƙyale Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. A cewarsa, an yi wata yarjejeniya tun a lokacin Obama bisa kuskure, shi kuma Trump yanzu ya zo ya wato gyara ita waccan yarjejeniya, ba zai yadda a tafi akan waccan tsohuwar yarjejeniya ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan jajircewa ta Trump cewa bai amince da waccan tsohuwar yarjejeniya ba, mun riga mun yi bayani akan ta a ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu da suka gabata tun bayan kafin ma wannan yaƙi ya kullu, bayan yaƙin kwanaki 12. Mun ambaci cewa Donald Trump, ina ji dab da yaƙin da zai kullu ne da 'yan kusan watanni, muka yi tsokaci game da wato ƙin amincewar Donald Trump da ita wannan yarjejeniya da dalilin da yasa bai amince da ita ba, inda muka bayyana muku cewa an kulla ita wannan yarjejeniya tun shekara ta 2015 a lokacin tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama, wacce yarjejeniyar an kulla ne tsakanin Iran da manyan ƙasashe shida waɗanda suke da, ko in ce ƙasashe biyar da suke da tasirin faɗa a ji a Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda ake ce musu P5, waɗanda suke ainihin da ikon yin veto a Majalisar Ɗinkin Duniya a kwamitin tsaro, waɗanda suke da wato P5, mun ce ana nufin permanent menene ma yau, permanent five, wato kujeru guda biyar na dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya. Su waɗannan P5 suna da ƙarfin tasirin yin veto, waɗanda sun haɗa da ainihin wato Amurka, Rasha, sai Faransa da Birtaniya, sai kuma ƙasar China. Sai kuma ƙasa ta shida, ita ma an yi wani yarjejeniya ita ce ƙasar Jamus, ita kuma ba ta cikin P5, ba ta cikin P5, amma tana cikin waɗanda aka haɗa, in ka haɗa P5 da ita za su baka ƙasashe shida. To waɗannan ƙasashe shida su ne suka zauna da Iran aka tattauna game da nukiliyarta.
Abu na farko da aka cimma tun a wancan lokaci shine Iran ta yi ƙoƙari ta rage wato hanyoyin da take yunƙurin samuwa da kanta makaman nukiliya. Misali, ta rage uranium ɗin da take tacewa. Haka zalika ta yi ƙoƙari ta lalata wasu injina da take amfani da su, ta taƙaita su, amma ba a ce ta lalata gaba ɗaya ba. Idan ta rage injinan, zai rage ci gaba da haɓaka nukiliyar yadda ya kamata. Haka zalika an buƙaci Iran ɗin ta ba da dama hukumomi na leƙen asiri game da wato waɗanda suke hana wato samar da miyagun makamai a duniya su shiga su sa ido a cikin ƙasarta a wasu sassa na inda take samar da nukiliya, domin tabbatar da cewa waɗannan masana'antu na nukiliyar Iran ba su ci gaba da haɓaka nukiliya da yawa yadda ya kamata ba, daidai da yadda yarjejeniyar ta ainihin tanada. To a muƙabilin haka kuma za a yi wato ita wato ƙasashen duniya za su ɗage wa Iran takunkumin da aka ƙaƙaba mata. Muna da masaniya cewa an ƙaƙaba mata takunkumin tattalin arziki, wanda hakan ya haramta mata yin tasarrufi da Bankin Duniya, ya haramta mata siyar da man fetur inda ta ga dama ko ta siyo a ƙasashen duniya. To akan wannan aka ci ma yarjejeniya, aka kuma yadda aka rattaba hannu, Iran ɗin ta amince. Sai dai a lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dawo, kamar da muka ambata, shekara ta 2018 ya soke, a lokacin da ya zo kai ba ya dawo ba, yinsa na farko kenan ko. To a lokacin ya soke ita wannan yarjejeniya, yana alakanta cewa yarjejeniya tana kunshe da kusakurai wanda zai ba wa Iran damar yin abin da ta ga dama. Abu na farko, ya kalubalanci cewa ɗage mata takunkumin zai bata kuɗaɗe da yawa, za a saki kuɗaɗenta da aka tsare. Kuɗaɗen da za a mayar mata za su ba wa Iran dama. Wannan yayi wannan suka dama kafin ma a ce hakan ta tabbata, tun lokacin, tun kafin ma ya soke. To daga baya sai ya zo sai ya soke, sai ya ce to kuɗaɗen da aka sakarwa Iran sun ba ta dama ta je ta siyo manyan makamai, tana ɗaukar nauyin ta'addanci a Gabas ta Tsakiya. Da waɗannan kuɗaɗe ne ta samu ƙarfin da ta iya ɗaukar nauyin ƙungiyoyin ta'addanci irin su Hezbollah, take mara Hamas baya. Kaga Trump yana da mugun hikidi akan Iran, yana da mugun hikidi in kuka duba ta ƙarƙashin ƙasa akan musulunci. Da haka shi damuwarsa, in an ɗage wannan takunkumi ga Iran bisa waɗancan yarjejeniyoyi, Iran za ta samu dama da za ta riƙa ainihin taimaka ƙungiyoyin ta'addanci kamar da ya faɗa. Duka waɗannan ƙungiyoyi da suka siffanta da ta'addanci ba su da aiki a Gabas ta Tsakiya sama da makamancin irin aikin da Isra'ila take wa Amurka, shine tabbatar da ikon Amurka a Gabas ta Tsakiya. Su ma za su tabbatar da ikon Iran ne. Sannan waɗannan ƙungiyoyi sun fi kusa da daidai sama da ita Isra'ila da ke mamaya, take cin ƙasa, take ƙwace da zalunci da fin ƙarfi. Su kuma aikin su shine kare manufofin addinin su da 'yancin ƙasar su. Ta za a ka haɗa mai ƙwace da fin ƙarfi da kisa da rusau ba bisa haƙi ba da waɗanda suke zaune suke kare ƙasarsu, suke tafiya da ƙasar bisa tsarin da suka ya dace da addinin su da al'adarsu? Sai idan wani ya kawo musu farmaki sai su yaƙe shi. Ya za a yi maka kwatanta? To ala ayi halin, an kira su da ƙungiyoyin ta'addanci saboda sun ci karo da muradun Amurka. Da haka wannan shine dalilin Trump na farko. Dalilin sa na biyu, ya ce ita wannan yarjejeniya ma kwata-kwata bata ƙunshi makaman nukiliya, makamai masu linzami na Iran ba. Kuma ba iya makaman nukiliya ne barazanar Iran ga duniya ba, ga tsaron duniya ba, har da makamanta masu linzami. Abin mamaki, ya aka yi nukiliyar Amurka bai zama barazana ga tsaron duniya ba? Ya aka yi na Isra'ila bai zama barazana ga tsaron duniya ba, na Iran zai zama? Ya aka yi makamai masu linzamin Amurka da na Isra'ila ba su zama barazana ga duniya ba, na Iran zai zama? Daga nan zaka gane cewa ana amfani da yaren ta'addanci a duniya dan a danne wanda ake so a danne. Masu ƙarfi su ƙarawa kansu ƙarfi, wanda yake ƙoƙarin ƙwatar 'yanci sai a ce ɗan ta'adda ne. Wannan shi ake kira suna qalbul haqa'iq. An juyar da gaskiya ta koma ƙarya, an juyar da ƙarya ta koma gaskiya. Wannan kuma yana daga cikin alamomi na tashin duniya da fitintunu da Allah zai jarraba duniya da su a ƙarshen wannan duniya ɗin. Haka zalika ya ambaci cewa lokacin da aka sakawa ita wannan yarjejeniya lokaci ne iyakantacce. Kyautuwa a ce da aka ce an takaita, wato an takaita irin samar da makaman nukiliyar ta, za ta lalata wasu injinan ta, za a yi kaza, za a yi kaza. Kyautuwa a ce an ƙaƙuba wa Iran cewar za ta ci gaba da tafiya akan ita wannan yarjejeniya ne har abada, ba za ta ci gaba da ainihin ci gaba da tace wannan uranium da yawa ba, ba za ta ci gaba da haɓaka makaman sinadaran makamashin nukiliya da yawa ba, sai dai a tafi a haka. Amma akasin haka, sai aka ba da wasu 'yan shekaru da idan suka ƙare, a cewar Donald Trump, Iran za ta koma kan tsarin ta ba tare da takunkumi ba. Sai zama to yarjejeniya an yi wata dabara ne kawai, an cirewa Iran takunkumi, sannan Iran ɗin ta ci gaba da samu kanta makamin nukiliya. Da wannan ne Donald Trump yake ganin ƙasashen P5 waɗanda suka fi ba da ƙarfi wajen tabbatar da wannan yarjejeniya su ne ƙasar Rasha da ƙasar China, waɗanda ƙawaye ne na Iran. Da haka yana ganin wani wayo ne na su tseratar da ƙasar su ƙasa ƙawarsu daga takunkumi, ta kuma ci gaba da Samar da nukiliya, ƙarshe ta sha da abin da Amurka take gudu. Ku duba zurfin tunanin Trump da tsananin hikidinsa game da ƙasar Iran. Ba shakka bayan da za a Iranawa su ƙaunaci Trump. Muna da wani takaitaccen bidiyo da yake yawo a 'yan kwanakin nan, duka mun gan shi, lokacin da fayil ɗin Jeffrey Epstein ya taso. Mun ga yadda Donald Trump ya riƙa aka hira da shi tun yana saurayi, ina ji 1985 ne aka hira da shi, ko ina ji 1986 haka bidiyon aka rubuta a kai. Ana masa tambaya game da ko yana da sha'awar zama shugaban ƙasar Amurka. Ai a cikin bidiyon zamu ji yayi tsokaci game da ainihin Iran, yana ambatan Iran, Iran, baya son Iran, yana cikin mafi tsananin ƙiyayya ga ƙasar wato Iran. Da haka daga cikin wannan ƙiyayyar ne Donald Trump a nan yayi watsi da ita wato wannan yarjejeniya, yake ganin cewa ainihin wato menene, yake ganin cewa ainihin waccan yarjejeniya ta Barack Obama tana kunshe ne kawai da yi wa Iran leletu da yi mata gata da sama mata mafita na ta a cire mata takunkumi, ƙarshe kuma ta zo ta ci gaba da samarwa da kanta makaman nukiliya tare da bata damar ɗaukar nauyin ƙungiyoyin ta'addanci kamar yadda ya ambata. Bari mu koma kan batun wato ita wannan magana da Donald Trump ya a wannan sabon jawabin da ya yi a daren 1 ga watan Januwari. Da haka ya ambaci abubuwa, mun ambaci nasarorin da suka samu na soji, daga ciki akwai kashe jagorori, akwai kashe sojojin ruwa da na kan tudu da sauransu. Haka zalika abu na biyu shine jajircewa kan ba za a bar Iran ta mallaki makaman nukiliya ba har abada. To sai kuma wato menene ainihin laifin da Iran ta yi wanda yasa Amurka take so ta daƙile ta, ta hana ta mallakar makaman nukiliya, ta kuma lalata makamanta masu linzami? Menene ma jigon dalilin yasa ake yakata? Donald Trump ya lissafo abubuwan da Iran aka aikata na ba daidai ba ta goya masa baya. A cewarsa daga ciki akwai harin 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai akan Isra'ila, Iran ta goyi baya. Haka zalika Iran ta kashe 'yan zanga-zanga sama da mutum 40,000 a cikin ƙasarta, sama da mutum 45,000 a cewar Donald Trump. Wannan ya isa ya zama wato dalilin da zai sa a yaƙi Iran. Ba shakka waɗannan maganganu ne na rashin daidai, maganganu ne na rashin gaskiya, maganganu ne da in ka dube su da kyau za ka gane cewa kawai siyasa ce ake nufi, ana so dai dole za a yaƙi Iran dan kada Iran ɗin ta kare kanta. Duk a ƙarƙashin ƙiyar da ake wa musulunci, kada Iran ɗin ta taso ta zame musu barazana. Suna da masaniyar cewa Iran da Pakistan ba ɗaya suke ba. Pakistan ma da ta sha da makamin nukiliya ba haka suka so ba. To amma Iran tana da tsarin da ta fi Pakistan tsatsauran ra'ayi a yanda suke gani. Suna ganin Iran tana da fikira ta ƙin Yahudawa sama da Pakistan. Iran tana da fikirar ƙwace masallacin Aqsa, wanda kuma nan ne jigon gurin da suka kafa mamayar su. Iran tana da kaza, tana da kaza. Da haka wannan yana cikin dalilin suka sa ta kowane hali ba za su taɓa barin Iran ta sha da makaman nukiliya ba a bisa yunkurin da suka kiyasta za su yi, sai dai ƙarfin Allah ya sha gaban su ya ba wa Iran nasara, ƙarshe sai ta kai ga sun yi nasara. Lissafi ya nuna cewa ƙarshe Iran tana iya nasarar mallakar makaman nukiliya, amma kuma zai kafin a kai ga hakan, ga dukkan alamu za a yi asarar rayuka da yawa. Ga dukkan alamu Iranawa sun sadaukar da rayuwarsu akan su mallaki makaman nukiliya, ba sa jin tsoron mutuwa, ƙarshe sai sun tabbata akan haka. Wanda da wannan jina ne nasu ne za su siya kansu wannan makami domin kiyaye makomar bayansu da ta addininsu da al'adarsu a wannan duniyar a nan gaba. Wannan kuma shi yake nuna cewa su waye Iranawa. Mutane ne da suka gado jarumta daga tsohuwar daular Farisa. Sannan ya isa ya zama darasi ga wasu daga cikin 'yan ƙasashe, musamman waɗanda suke malalata, ba sa ainihin yin kowane irin ƙoƙari da za su iya taimakawa gwamnatin ƙasarsu domin ta cimma manufofinta masu kyau. Idan muka dawo Najeriya, Najeriya tana da manufofi masu kyau domin ƙasa ta ci gaba. Wannan ba ina nufin ainihin wato a wata gwamnati mai ci a yanzu ko a ina nufin a constitution ɗin Najeriya, duk abin da zai ciyar da ƙasar gaba wanda dokokin ƙasa suka tanada, a magana ta gaskiya ɗan Najeriya bai fiye ba da haɗin kai domin ci gaban ƙasar ba. Wannan ban ce talakan Najeriya ba, ina nufin daga shugabannin har 'yan majalisun da gwamnonin, dukkan sun zo waɗannan tsare-tsare da dokoki suka zo da su domin ciyar da Najeriya gaba, ba su damu da bi ba. Abin da suka damu da bi shine sace tattalin arzikin ƙasa. To amma Iran ba haka ba ne, duka shugabannin su sun shirya su mutu akan manufofin ƙasar su. Ina ma Najeriya za ta zama shugabanninta suna tsayawa tsayin daka, suna kiyaye manufofin constitution ɗin Najeriya, su tsaya tsayin daka daga ciki a riƙa zartar da doka, duk wanda ya saci kuɗin gwamnati a kawar da shi, a yi masa hukuncin da ya dace daidai da yadda doka ta tanada. In na kora ne, na kora ne, in na ɗaurewa ne, na ɗaurewa ne. Duk wata dai doka da aka tanada a Najeriya, su yi ƙoƙari su sadaukar da rayuwarsu a kanta, sun yadda a tsige su ko ma a kashe su don su tabbatar da cewa an yi aiki da dokar ƙasa. To amma abin takaici, sai ka tara su suke wa dokokin kwaskwarima, yayin da wani lokacin suke take doka ma don cimma manufofinsu na siyasa. Da haka dole ne duk ƙasar da ta zama haka za ta koma baya. Duk ƙasar da ta zama ko irin Iran, ba shakka za ka ga tana tafiya, za ta kuma ga tana tafiya a daidai, za ta kuma gagari makiyanta. In banda haka, banda jajircewa da suke wajen kiyaye dokokin ƙasarsu da iya sadaukar da rayuwa akai domin cimma manufofinsu.
Da tuni ba su ja da Amurka ko kaɗan ba. Haka zalika Donald Trump ɗin ya shafo wato janibi na man fetur a mashigar Hormuz da Iran ta tsare, gurin da ya fi wa Trump ciwo. Amma duk sanda zai magana, gogon naka nuna yake ma kamar wannan ba shine abin da ya dame shi ba. Mun ji dai 'yan kwanakin nan Donald Trump ɗin ya faɗi cewa za su iya dakatar da wannan yaƙi ko da Iran ba ta buɗe mashigar Hormuz ba. To a cikin wannan jawabin ma ya ƙara maimaita magana akan mashigar Hormuz ɗin, inda bayyana cewa yanzu Amurka kwata-kwata ba ta ma da buƙatar man Gabas ta Tsakiya, saboda ta riga ta tanadi man fetur wadatacce, kwata-kwata ba ta buƙata. Da haka waɗanda daga cikin dalilan da yasa ya ce ba sa buƙatar man fetur ɗin Gabas ta Tsakiya, ya kafa hujja da ƙasar Venezuela, wacce suka yi wato haɗin gwiwa da ita bayan me kifar da wato me ake ce masa Maduro ko Maduro, Nicolas Maduro, shugaban ƙasar Venezuela. Don haka yana ganin cewa man fetur Venezuela ma ya ishe su. Don haka yana ganin sun wada isa su riƙa samun man fetur daga nan. Don haka sauran za su iya cire kansu su ƙyale sauran ƙasashen duniya da rikici. Duk waɗanda suke ganin cewa suna buƙatar man Gabas ɗin ta Tsakiya, shikenan sai su je su ainihin je su kare su da Iran a wannan mashiga. To idan Amurka ta janye kanta da Gabas ta Tsakiya, su waye sauran ƙasashen? Dole dai ko dai Amurka za ta janye ne ta bayan gida ta koma, kuma za ta janye ta ƙofa ta koma ta bayan gida, ta janye kanta, amma yaranta da ƙawayenta suna yi. Idan yaranta irin su Isra'ila da ƙawayenta suna yi, ba shakka kamar tana ciki ne, sai zamanto ta janye ne ta ƙofa amma ta koma ta bayan gida. Don haka ina ganin maganar Trump na cewa ba su damu da man fetur ɗin Gabas ta Tsakiya ba, za su iya barin mashigar Hormuz, duka wannan wani salo ne na yaƙi da yake wa Iran, dan ya nuna Iran ɗin cewa abin da ta yi na datse wannan mashiga ba zai taɓa tattalin arzikin Amurka ba, domin sun tanadi mai mai yawa, kuma ma ga ƙasar Venezuela. Kaga wannan zai rage wa Iran karsashin cewa ta wa Amurka illa. Zai rage mata karsashi, wataƙila hakan zai sa Iran ta fara canja salon yaƙi na tsare mashigar Hormuz, sai ta sako-sako da shi. To sai dai Iran na ba mahaukata bane. Ku kula da Trump, mutum ne mai wayan masifa, mutum ne da yake da matuƙar wayo, yakan kai hari ba da makami ba, da baki, kuma harin sai kan yi tasiri. Da harshe Donald Trump ya kawo hari Najeriya, ya ce ana kashe Kiristoci, shi kenan har rikita Najeriya. Har yanzu ba a kawo wani hari takamaimai hatta akan 'yan ta'adda ba, a farfaganda baka. Da harshe ya rikita wato Denmark, da harshe al'ummar Greenland da ita ya rikita su, haka zalika al'ummar gabas wannan ake ce Afirka ta Kudu, da harshe ya rikita su. Sau nawa ya rikita mutanen Gaza, ya rikita na ina ne, duka da harshe da farfaganda magana. Sai duniya, kai duniya ma gaba ɗaya rikita ta da harshe. Za mu mai da Gabas ta Tsakiya ta buɗe ƙofar wutar jahannama. Wannan ya rikita duniya sosai, ƙarshe kuma bai aikata ba. Da haka gogon naka ya ƙware wajen siyasar baka da yaƙin baka. Ta yan masu kallo, Allah muku rahama. Bayan wannan, kusan a jawabinsa na ƙarshe sai Donald Trump ɗin ya rufe da makomar Iran idan bata amince da yarjejeniyar da Amurka take so su cimma ba, shine za su faɗaɗa kai hare-hare nan da sati 2 zuwa 3, za su faɗaɗa kai manya-manyan hare-hare a kan Iran har sai sun mai ita Stone Age, wato shekarun dutse, shekarun da Amurka za ta rasa duk abin da muka ambata a Najeriya, me ake cewa, Iran za ta rasa duk abin da muka ambata a baya na lantarki. Domin me yasa yake alakanta abin da Stone Age? Saboda yana ganin cewa idan suka lalata lantarkin Iran, sun lalata komai, suka lalata man fetur ɗin Iran, sun lalata komai. Dole Iran za su buƙaci amfani da kayan amfani ne na can da na gargajiya, su dawo buƙatar doki ta fuskar sufuri da jaki ta fuskar sufuri, ta fuskar lantarki su da suna amfani da kendir da fitilar kwai irin wacce aka yi ta da. Haka zalika sauran makamai da suke kerawa ma kansu za su ke buƙatar irin su takubba ne. Wannan duka wasu kalamai ne na barazana da yake wa Iran ɗin. Sai dai Iran ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yi wa Trump martani na aiki da na baka. A daidai lokacin da Donald Trump ya yi wannan abu, Amurka ta Iran ta kai wa Isra'ila hari mafi muni. Wannan shine kuma muhimmin abu na biyu da zamu tattauna a cikin wannan shirin yanzu, shine hari mafi muni da wato Iran ta kai a cikin Isra'ila bayan jawabin da Donald Trump ya yi da ɗan ƙanƙanin lokaci. Kamar Iran tana cewa naka wasa ne, tsaya surutu, mu za mu yi aikace. Sannan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ta yi martani na baka, inda ta ce za ta faɗaɗa kai har-hare a kan sansanoni na Amurka da ainihin Isra'ila. Wani hari ne wannan wanda Iran ta kai akan Isra'ila bayan jawaban Donald Trump? Jim kaɗan bayan jawabin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da barazanar da yawa Iran, rundunar sojojin Isra'ila ta sanar da cewa Iran ta harba gwamman makamai masu linzami akan Isra'ila. Sai dai sojojin na Isra'ila sun tabbatar da cewa sun kakkaɓo waɗannan rokoki. A cewar su, Iran ɗin ta yi wata dabara ne inda ta raba waɗannan rokoki tawaga uku. Tawaga ta farko ta zo da 'yan mintuna, ta biyu ta biyo baya, da 'yan mintuna, ta biyu ta uku ta biyo baya. Haka zalika Iran ta harba rokoki sama da guda 30 a yankin Kiryat Shmona da ke arewacin Isra'ila.
Waɗannan hare-hare, ko mu ce waɗannan rokoki da aka harba, sun haifar da mummunar ɓanna, inda suka rusa gine-gine tare da lalata kadarori gami da sababawa Yahudawa samun raunuka. Kamar da muka sha gaya muku, su raunata su ake, ba a kashe su. Haka suka shelanta cewa a ainihin wato wannan hari ya yi ɓanna, wanda kuma rokoki ne aka harba akalla guda 30 a cewar su, kamar da a daidai lokacin Hezbollah suka harba rokoki akan birnin Tel Aviv. Haka zalika, a cewar Isra'ila, Iran ta harba wato makamai masu linzami wanda bata taɓa harba ba a yau. A cewar su, cikin awanni 24 Iran ta harba makaman da suke da matuƙar yawan gaske, inda aka ce akalla Iran ta harba makamai 80 kusan a cikin awanni 24, wanda wannan shine hari mafi muni da Iran ta yawaita makamai a ciki tun bayan harin da Iran ɗin ta kai na farko. Ta uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan martani aikace, Iran ɗin ta yi martani na baka. Ta yi martani na baka, inda Iran ɗin ta tabbatarwa da Amurka cewa a cikin wani jawabi, wannan yaƙi yanzu aka fara. Iran bata shiga wannan yaƙi domin ta dakata a yanzu ba. Kamar da Iran ɗin ta tabbatar da cewa za ta faɗaɗa kai hare-hare a sassa na Isra'ila da sansanonin sojin Amurka. A cewar Iranawa, wannan hari zai ci gaba da wakana ne har zuwa lokacin da Amurka za ta da Isra'ila za su risina su miƙa wuya ga Iran. Kamar yadda Iran ɗin ta sanya wa'adi na fara faɗaɗa wannan hare-hare shine sati mai zuwa. Trump ya ba su sati 3, su kuma sun ba wa Amurka sati 1 kacal. Da haka nan da sati 1 za su ƙara yawan rokokin da suke harbawa da guraren da suke kai hari, za su ƙara faɗaɗa a dukkan guraren da suke da alaƙa da Amurka da Isra'ila. Wanda wannan yana nuna mugun yanayin da wannan yaƙin ya shiga, zai kuma ƙara jefa duniya a cikin fargaba. Anya wannan yaƙin ba zai yi ƙarfin da zai cinye Gabas ta Tsakiya kuma ya faɗaɗa ya zama yaƙin duniya na uku ba? Allah ya kiyaye, Allah kuma ya tsare. Kamar yadda babban jami'in na sojin Iran ya ainihin nuna gajiyawar Amurka da Isra'ila a cikin wannan yaƙi, inda ya musu gorin cewa an ɗauke lokaci mai tsayi ana ta fafatawa amma ba su cimma manufarsu ba, babu wata nasara tabbatacciya da suka samu, sai make-make kawai suke. Haka zalika ya aika da buɗaɗɗen sako zuwa ga iyalan sojojin Amurka da ake kashewa cewa su kwantar da hankalinsu, Iran za ta riƙa ƙoƙari wajen taya su ɓoye adadin wato mutanen da ake kashe musu. Wannan ma shagube ne ga Amurka cewa tana ɓoye musu, tana ɓoye adadin asarar da take yi. Da haka ita ma Iran za ta taimake ta wajen ƙin faɗin asarar ko rage adadin faɗin wato adadin mutanen da aka kashe musu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.